Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Adamsi, wallafar Zainab Maman Ihsan. Haka Adamsi ya tashi da safe babu walwala a tattare da shi, ko breakfast ma bai tsaya yayi ba, ya nufi hanyar fita daga falon. Amina da ke zaune tana jiran fitowarsa don su yi breakfast ta ga zai fita, da sauri ta sha gabansa tare da cewa, "Ina kuma zaka je da sassafen nan haka?" "Fita zan yi. Na ga yau Lahadi babu aiki, ballantana ka ce kana sauri zaka fita zuwa wajen aiki ko?" "Bana jin yunwa ne, kuma ina son na je na gaida Umma ne." "Na ji, zaka je ka gaida Umma, amma ka tsaya ko shayi ne ka ɗan sha mana." Girgiza kai yayi tare da cewa, "Ba zan iya sanya komai a bakina ba dan bana sha'awar komai." Duk yadda ta kai ga lallaba Adamsi akan ya tsaya yayi breakfast, amma sam ya ki amincewa, don haka sai ta bar shi ya fita ba don ranta na so ba. Kai tsaye gidan mahaifiyarsa ya nufa, inda ya same ta zaune a dining room tana breakfast. Bayan yayi sallama ta amsa masa, ta kalle shi tare da cewa, "Babana, kai ne da sassafe haka?" Ƙarasawa ya saman kujera ya zauna tare da jinginar da bayansa da jikin kujera, ya limshe idanunsa kamar mai yin barci. Ganin haka ya sa hankalin ummansa tashi, don ta san cewa idan ta gan shi haka to yana cikin damuwa ne. Ƙarasawa ta yi kusa da shi tare da dafa kafaɗarsa, jinta a kusa da shi ne ya sa shi kwantar da kansa a saman cinyarta, har lokacin bai yi magana ba. "Babana, ka yi haƙuri ka rungumi ƙaddararka, dukkan abin da kaga ya samu bawa to daga Allah ne, don haka ka yi imani da ƙaddararka, mai kyau ko mara kyau. Babu wanda ya isa ya canza abin da Allah ya ƙaddara faruwarsa, haka zalika babu wanda ya isa ya hana abin da Allah ya ƙaddara faruwarsa, sai dai idan Allah ne bai sa hakan za ta faru ba." Ta ƙarashe maganar tana mai shafa kansa, ta ɗaura da cewa, "Idan har ka yarda da abin da na faɗa maka to ya kamata ka cire damuwar da ke cikin zuciyarka, ka miƙa lamuranka wurin Ubangiji." Jinjina kai yayi tare da cewa, "To ummana, na haƙura ai, shine kake cikin damuwa kuma?" "Damuwa ya zama dole ummana, mata huɗu fa ina aure, kowace da irin tata matsalar, babu wacce muka yi zaman mata da miji ko na kwana ɗaya a tsakaninsu." Jinjina kai ta yi tare da cewa, "Na sani, su dama can ba abokanan rayuwarka ba ne, haka Allah ya so da kai, insha Allah za ka samu abokiyar rayuwarka." Girgiza kai yayi tare da cewa, "Umma, ni na haƙura da zancen ƙarin auren nan, wataƙila ba rabon zan samu ganin gudan jini na ne." "A'a, kada ka faɗi haka kuma, ka ji ko? Kar ka fitar da kanka daga rahamar Ubangiji mana." Ya ce, "Umma, na ɗaukar wa kaina alƙawarin cewa idan har Allah ya yi duniya dan manzansa to babu wata ‘ya mace da zan gani na nema da sunan aure." Umma ta ce, "A'a babana, gaskiya ka yi gaggawar canja farcinka." Wayarsa ce ta yi ringin, zaro wayar ya yi daga cikin aljihunsa ya duba, ganin baƙuwar namba ce ya sa ya ajiye wayar bai ɗaga ba, har sai da aka kira sau uku sannan ya ɗaga tare da cewa, "Hello, wai wa ke damuna ne? Ka kira ba a ɗaga ba, sai ka haƙura mana ko?" Muryar mace ce ta doki dodon kunnensa, a hankali ta ce, "Na kasa haƙura ne shi yasa na nace sai ka ɗauka, ina fatan dai ban takura maka ba." "Gaskiya kin takura min wallahi." "To ai baka ma tambayi ko wace ce ni ba ko? Dan Allah ki yi maganar da zaki yi malama, bana son takurawa." Murmushi ta yi tare da cewa, "Hawwa'u ce kawar Fauziya." Cikin mamaki ya ce, "Hawwa'u dai kawar Fauziya wacce aka fasa aure na da ita jiya?" "Ƙwarai kuwa, na san ka san ni dan mun sha haɗuwa da kai a ƙofar gidan su Fauziya mu gaisa." "Eh, na gane ki, to me yasa kika kira ni?" "Abin da yasa na kira ka saboda na baka haƙuri akan batulcin da Fauziya ta yi maka, dan na tausaya maka. Idan har zaka amince zan zame maka madadin Fauziya." Da mamaki ya ce, "Ban gane zaki zame min madadin Fauziya ba." "Eh, ina nufin zan aure ka, zan zame maka mata, kai kuma ka zama miji a gare ni." "To, na gode da nuna min ƙauna da kika yi, amma ki sani bana sha'awar sake wani auren." Murmushi ta yi tare da cewa, "Zan baka lokaci dai ka yi shawara, nan da kwanaki 2 zan kira na ji shawarar da ka yanke. Na barka lafiya." Daga nan ta katse kiran. Ummarsa da ke zaune ya ɗora kansa akan cinyarta ta yi murmushi tare da cewa, "Babana, da ka bata dama tunda har ta nuna tana ƙaunar ka a matsayinta na ‘ya mace mai kima, ta iya furta maka tana son ka, to tabbas tana matuƙar ƙaunar ka. Ka yi nazari a kai, amma da za ka bi shawara ta kawai ka amince mata ka aure ta." Gajeren murmushi ya yi tare da cewa, "Umma kenan, amma tunda kin nuna kina so ba zan ita take ba." Murmushi ta yi tare da cewa, "Allah ya maka albarka." Ya amsa da amin. Kullum sai Hawwa'u ta kira Adamsi akan maganar soyayyar su, amma sai yayi baris da ita, har ta kai yau dai ya yanke shawarar zuwa gidansu. Tana zaune a falon su ita da mom ɗinta da ƙannanta maza guda biyu suna hira, wayar da ta yi ƙara. A hankali ta juya ta kalli wayar, sai ta ga Adamsi ne ke kiran wayar.
Ƙara zare idanu ta yi cike da mamaki tana kallon mai kiran wayar. Dan Adamsi bai taɓa kiranta a waya ba sai yau, sai dai ita ta kira shi. Idan ya ga dama ya ɗaga, idan kuwa bai ga dama ba, ba zai ɗaga ba, ko sau nawa za ta kira shi kuwa. Idanunta suka haska mata cewa lallai Adamsi ke kiranta. Wani tsallen murna ta yi tare da yin ihu wanda ya janyo hankalin gaba ɗaya jama'ar da ke falon. Kallon mamaki suke mata tare da furta, "Lafiya kuwa?" Ɗakin ta ta nufa da sauri ta turo ƙofar. Amsa wayar ta yi tare da faɗawa kan gado ta ce, "Hello, kai ne ke kira na ko mafarki nake yi?" Murmushi yayi tare da cewa, "Wani irin mafarki kuma? Na daɗe ina addu'ar Allah ya nuna min ranar da zaka kira ni. Hakan ya nuna cewa ka fara amsa tayin soyayyar da na yi maka ko? Kada fa ki zaƙe da yawa 'yan mata." Bai taɓa sakewa da ita suka yi hira ba sai a yau, kuma ta ji daɗin hakan sosai. Daga ƙarshe sai ya nemi ta turo masa address ɗin gidansu. Take ko ta tura masa, zuciyar ta falcike da farin ciki. Bayan ta gama ne ta fito falon inda ta bar mom ɗinta da ƙannanta. Kallo ɗaya mom ɗinta ta yi mata ta ga yadda take farin ciki, don haka ta ce, "Me kika samu ne haka na farin ciki?" "Mom, dole ki ganni cikin farin ciki mana. Mutumin da kullum nake kiransa sai ya ga dama yake ɗauka. Duk na shiga damuwa a kansa. Kwatsam yau rana ta farko ya kira ni, sannan kuma ya nemi na bashi adireshin gidanmu, gobe zai zo." Cike da takaicinta mom ɗinta ta yi tsaki ta ce, "A matsayin ki na ƴa mace, ke ce zaki dinga bibiyar ɗa namiji, ba shine zai dinga bibiyar ki ba dama? Ke da kike mace da aka sani da alkunya, gaskiya kin bani takaici. Wani irin namiji ne shi haka?" "Mom, wallahi tausayinsa nake. Shine fa wanda ranar da za a ɗaura aurensa da Fauziya ta ce ba ta son sa. Yanzu tsohon mijin ƙawar taki kike so kenan? Dama can kina son sa ko? To dama tun farkon gani na da shi gaskiya ya burge ni, amma ban taɓa tunanin wani abu game da shi ba. Da daga ƙawata ta wulaƙanta shi a ran da za su yi aure, kuma kanta ta yi wa. Dan wallahi ya haɗu mom, baki gan shi ba ne, fari ne dogo kuma kyakkyawan ƙarshe, ga lafiyayyen sajen da yi wa fuskarsa ƙawanya, da kin gan shi ko?" Mom ɗin ce ta katse mata magana ta hanyar cewa, "Dalla rufe min baki, kamar ni ina mahaifiyarki amma kin zauna kina zayyana min siffar irin namijin da kike so ko, saboda ke dai baki da kunya. To Ubangiji Allah ya shirye ki, domin wannan ba tarbiyya ta bace." Sun koyar da kanta ta yi tana dariya ta ce, "Mom kenan, ke fa kika tambaye ni." "A'a, ni ban tambaye ki siffofinsa ba, sannan ki ba a hankali wallahi. Ba kyawun siffa ko kyawun ƙira ake so ba, kyawun hali ake buƙata." "Eh, ai har kyawun halin ma yana da shi mom, kin zauna da shi ne?" Girgiza kai kawai ta yi ba tare ta yi magana ba. Washe gari kuwa, kamar yadda Adamsi ya yi wa Hauwa alƙawarin zuwa gidansu, sai gashi ya zo. Murna a wajen Hauwa'u ba a magana, kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha take ji. Sun taɓa hira inda yake bata labarin dukkan abubuwan da suke faruwa a rayuwarsa na dangane da aure-auren da ya yi har zuwa yau, babu abin da ya ɓoye mata. Ya nuna cewa idan za ta so shi a haka nan babu matsala shi kenan. Cikin wata ɗaya aka gama komai game da auren Adamsi da Hauwa'u, inda biki ya rage saura kwanaki 7, ana ta shirye-shirye daga kowane ɓangare. Ana gobe ɗaurin auren su ne da misalin ƙarfe 2 na dare sai ga ƙawayen amarya sun fito a guje daga ɗakin amarya. Saurin rufe ƙofar suka yi ta waje, yayin da sai kwaramniya da sautin fashewar abubuwa da ke tarwatsewa ake ji. Kai tsaye bedroom ɗin momi suka nufa, cikin tashin hankali suka bubbuga ƙofar suna kuka. Cikin bacci mom ɗin Hauwa'u da ƙannen mahaifinta da ke kwance a ɗakin su ma sun zo daga Abuja. Jin ƙarar ƙofa na tashin hankali yasa suka farka a firgice. Da sauri mom ɗin ta tashi, su ma suka biyo bayanta. Buɗe ƙofar ta yi tare da cewa, "Ku lafiya kuwa da daddaren nan, me ke faruwa?" Ɗaya daga cikin ƙawayen amaryar ne ta fara kuka sosai tana cewa, "Mom, Hawwa'u ta haukace." "Ke, wai ni sa rikice da zaki ce min ƴata tilo ta haukace, ina take ne?" Ɗaya daga cikin su ta ɗaura da cewa, "Wallahi ta haukace tuburan, tana ta fashe-fashe har da dukan mu. Wallahi da ƙyar muka sha a hannunta. Shi yasa muka zo faɗa miki, ga ta can mun rufe ta a cikin ɗaki." Cikin tashin hankali mom ɗinta ta nufi ɗakin Hawwa'u, ta tura ƙofar wayan bata ga kowa ba, sai ta ji motsi a bayan ƙofar, ta waiga da sauri, ta ga Hawwa'u kanta a warwatse, ga kayan jikinta duk ta yayyaga su, hatta da pant ɗinta ana gani. Mom ɗinta ta fashe da kuka tare da rungume ta a jikinta ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hawwa'u, ke ce a haka? Na shiga uku na lalace." Kasa ƙarasa maganar ta yi niyyar yi ta yi sakamakon wani raɗaɗin azaba da ta ji lokacin da Hawwa'u ta gantsara mata wani masifaffen cizo a damtsen hannunta. Ƙara mom ɗin ta saki wanda ya janyo hankalin gaba ɗaya ilahirin jama'ar da ke cikin gidan. Cikin hanzari kowa ya nufo cikin ɗakin. Da ƙyar aka ɓamɓare Hawwa'u daga damtsen hannun mom ɗinta. Sai jini ke tsiyaya daga hannunta. Ga shaidar cizo nan sun yi zurfi sosai. Lokacin da aka ɓamɓare bakin daga hannun mom ɗinta, sai da kowa da ke wajen ya yi mamakin irin wannan cizo. Hajiya Talatu ƙawar mom ce ta kalli wata mata da ke gefenta ta ce, "Maman Fahad, dan Allah ku je ku duba, ki yi mata dukkan abin da ya dace." Maman Fahad wata ƙawar mom ce da take aiki a asibiti, ta ja hannun mom suka fita tare da nufar ɗakin mom da ita. Abin ɗa da uwa, ita kuma mom ba ta cizon da Hauwa'u ta yi mata take yi ba, damuwarta shine haukan da ‘yarta take yi.
Yi shine yafi komai ɗaga mata hankali. Bayan fitar su mom ɗin ne sai kawai Hauwa'u ta janyo hannun wata ƙawarta tare da kai mata duka ta ko'ina, da ƙyar aka ƙwace ta, don yanzu wani ƙarfi ne na ban mamaki Hauwa'u take da shi, kamar ma ba ƙarfinta ba ne. Mutane kusan biyar amma duka tarin jaye su, da ƙyar suka iya dakatar da ita daga dukan ƙawarta da take yi. Fita suka yi suka bar ta ita kaɗai a ɗakin, suka rufe ta ta waje. Kasancewar dare ne a lokacin, kusan ƙarfe 3 saura, babu wanda ya iya yin barci a gidan daga masu kuka sai masu alhini. Mom kuwa kwana ta yi tana kuka, duk yanda aka dinga rarrashin ta abu ya ci tara, gaba ɗaya ta kasa daina kukan, haka suka ƙyale ta. Faɗi take, "Ya kuke so na yi idan ban yi kuka ba? Yarinyar nan ba ta da mahaifi, ni nake kulawa da su, da ranta da lafiyarta, lokaci ɗaya ranar jajiberin aurenta a ce ta haukace. Ni fa da kaina na shiga ɗakin ta na ji hayaniyar su ta yi yawa, na ce ƙarfe 12 ta ya kamata su kwanta su yi barci, har tana ce min sai da safe sun daina hirar. A cikin awa 2 da rabuwa da ita sai a ce ta haukace tuburan har haka, har da dukan mutane." Ta ƙarashe magana cikin kuka mai cike da ɗacin rai. Nan aka dinga rarrashinta, inda Hajiya Talatu ta ci gaba da cewa, "Kin ga, addu'a zaki yi mata Allah ya yaye mata, sannan wannan auren da za a ɗaura gobe a dakatar da shi har sai ta samu lafiya. A kai ta asibitin da ake kula da masu lalurar ƙwaƙwalwa a yi mata magani. Idan Allah ya sa komai ya daidaita sai a ɗaura auren." Jinjina kai momi ta yi tare da cewa, "Shikenan, hakan za a yi kamar yadda kika ce." Washe gari da safe ne ƙawayen amarya suka watse, kowa ta yi hanyar gidansu. Wacce Hawwa'u ta yi wa duka kuwa jikinta ya yi kumburi, musamman fuskarta. Gefen idanunta ma ɗaya kumburi yake, ba ta gani da idanun sosai. An haɗa breakfast, masu aikin gidan babu wanda ya nufi dining area ballantana ya yi breakfast. Umma ce ta ɗauko kofin shayi don zuwa ta kai wa Hawwa'u ko za ta sha, tunda ta san ko tana jin yunwa ba za ta iya magana ba. Don haka ta nufi ɗakin Hawwa'u da kofin shayi a hannunta. Tura ƙofar ta yi za ta shiga sai ta ji muryar Hajjo ƙanwar baban Hawwa'u na cewa, "Ni fa ina tsoron ki shiga ɗakin nan, ban san kuma abin da za ta aikata miki ba." Murmushin takaici ta yi tare da cewa, "Wace uwa ce za ta guji ɗiyarta a duk halin da ‘yarta ta tsinci kanta?" Daga nan bata sake magana ba, ta kutsa kai cikin ɗakin, ta same ta tana ta safa da Marwa a ɗakin. A hankali mom ɗinta ta tare gabanta tare da sakar mata murmushi ta ce, "Hawwa'u." Dakatawa ta yi tana kallon mom kamar ta ga sabuwar halitta wacce bata taɓa ganin kamar ta ba. Mika mata kofin ta yi da niyyar kaiwa bakinta, sai ta bige kofin ya faɗa ƙasa ya tarwatse, sai ta duka za ta ɗauki fasassan kofin. Mom ta yi saurin riƙe hannunta, suka dinga kokawa da ita har mom ta faɗa a ƙasa. Daidai lokacin da Hajiya Talatu suka shigo tare da wasu mata guda biyu, tayar da mom suka yi, inda Allah ya taimaka ma ba ta yi muguwar faɗuwa ba. Ganin yadda take daga ita sai bra da pant ne ya sa Hajiya Talatu nufar durowar kayan Hauwa'u. Ta ɗauko mata wata doguwar rigar abaya tare da dogon wandon da za su sanya mata a ciki. Ganin yadda ta tuɓe kayan jikinta, ta kwashe kofin da Hauwa'u ta fasa ta gyara wajen, sai da suka nemi taimako wajen mata guda biyu suka zama su biyar tukunna, sannan suka fara saka mata kayan. Da ƙyar ma ta bari suka saka mata kayan jikinta, sai kawai suka ga tana ƙoƙarin yaga kayan, sai suka riƙe mata hannu, ta kasa cire kayan. Nan aka dinga kokawa da ita, dukkaninsu mutum biyar ɗin nan sai da ita kaɗai ta ƙwaci kanta daga hannunsu. Hakan yasa suka fita tare da janyo mata ɗakin suka rufe, suka zare makullin suka tafi da shi. Mom ta ci kuka sosai, ta ɗauki wayarta tare da kiran Adamsi, tana ringing amma bai ɗaga ba, sai kawai ta ce kila ko baya kusa ne, an jima kaɗan za ta ƙara gwada kiransa, don kada ya zo bai san da zancen cewa an fasa ɗaurin auren ba, ya zo da jama'arsa alhalin ba a faɗa masa ba. Don haka ta ajiye wayar, duk abin duniya ya biye ishe ta. Sautin sallama ta ji a cikin kunnenta, ta ɗago kai ta amsa sallamar. Hajiya Sarar ce ta shigo, wato ƙauren mom ɗin. Ganin yadda idanun mom suka kumbura suka yi jajir yasa cikin tashin hankali ta dafa kafaɗarta tare da cewa, "Lafiya kuwa? Me ke damun ki ne haka? Yau ranar bikin yar mu, ranar farin ciki a gare mu." Girgiza kai ta yi tare da cewa, "Ni kan wannan ba farar rana bace a gare ni, baƙar rana ce, ranar da ba zan taɓa mancewa da ita ba a tarihin rayuwata." Idanun Hajiya Saratu ne ya sauka akan wata jaka na kwali mai ɗauke da hoton amarya da ango, wato Adamsi da Hawwa'u. Zaro idanuwa Hajiya Saratu ta yi cike da mamaki ta ce, "Kada dai a ce Adamsi ne mijin da Hawwa'u za ta aura?" Cikin mamaki ta ce, "Eh, Adamsi sunansa, kin san shi ne?" Kai kawai Hajiya Saratu ke girgizawa tare da cewa, "Babu alkhairi a tattare da Adamsi, ya auri mata guda biyar, sannan kowace akwai masifar da ta samu a cikinsu." Cikin tashin hankali mom ta ce, "Dan Allah ki yi min bayani na san inda zancen ki ya dosa." "Bari ki ji, duk matar da za ta auri Adamsi wata nakasar sai ta same ta. A taƙaice dai wallahi mata biyar kenan idan aka haɗa da yarki ta shida. Cikin matan nan biyar wata ta haukace, wata ta zama makauniya, wata kuma ta mutu. A cikin su biyar ɗin nan dai babu wacce ta yi rayuwa salin.
Alan. Ɗora hannu a kamam ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Adamsi, ka cuce ni, baka sanar da ni cewa kana da matsala ba, gashi yanzu ka haukata min yarinya." Da mamaki Hajiya Saratu ta ce, "Kina nufin yanzu haka 'yarmu ta haukace?" Kai ta jinjina mata tare da cewa, "Ƙwarai kuwa." Adamsi ne ya kira lambar mom dan kamar ba za ta ɗaga ba, sai kuma ta canja shawara ta ɗauka. Jin muryarsa ta yana yin sallama, ta amsa sallama tare da faɗin, "Kana ina ne, Adamsi?" Ya ce, "Ina gida, mom." "To ka zo yanzu yanzu, ina son ganin ka." Bata tsaya jiran ko me zai faɗa ba ta katse kiran. Shi ma ya yi mamakin kiran, haka ya miƙe jiki a mace ya nufi ƙofar fita. Daidai lokacin da Amina ta fito daga ɗakinta, ta kalle shi tare da cewa, "Ango, har ka fito ne?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Mahaifiyar amarya ce ta yi min kiran gaggawa." Dan jim ta yi tare da cewa, "To, Allah ya sa da lafiya." Daga nan ya amsa da amin ya fice. Kai tsaye wajen motocinsa ya nufa, inda ya buɗe ɗaya daga cikinsu sannan ya shiga ya tayar. Hon ya yi, mai gadin gidan ya buɗe masa gate ya fice. Kai tsaye ya ɗauki hanyar gidan su Hauwa'u. A falo ya samu su su duka, da waɗanda ya sani da waɗanda bai sani ba. Sallama ya yi, wanda hakan ya yi daidai da ƙarasowar man falon. Bayan sun bashi izinin shigowa ne ya kalle su tare da durƙusawa ƙasa. Duk cikinsu babu wacce ta amsa. Tunani ya shiga yi, ko dai ya ƙara gaishe su ne, sai ya ji muryar mom tana cewa, "Shikenan Adamsi, dama abin da kake so kenan, hankalinka ya kwanta, burinka ya cika. Wai me yasa kake wahalar da rayuwar bayan Allah ne? Me suka yi maka? Tukunna ma, wai kai wani irin mutum ne haka da duk wacce ta aure ka sai masifa ya faɗa mata? Wani irin mutum ne kai mai baƙin ƙaddara? Har sau nawa zaka ci gaba da saka rayuwar bayan Allah a cikin hatsari? Menene ribar ka akan hakan? Kayi ɗaya, kayi biyu, har guda uku. Kaga yadda rayuwarsu suka ƙare. Me yasa ba za ka haƙura ba? Saboda son zuciyarka ko shine ka ci gaba da auren wasu, kana da jefa rayuwarsu cikin gararin rayuwa." Wata mata daga cikin matan ce ta ce, "Wa ya sani ko yana cikin ƙungiyar nan ta matsafa ne yasa." Kafin ta kai ƙarshen zancenta ta ji muryarsa ya ce, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim." Nan dai suka ci gaba da faɗa masa maganganu marasa daɗi. A nan yake sanin cewa wai Hawwa'u ta haukace tuburan. Jin muryar mom yayi tana cewa, "Abin da ka yi mana sai Allah ya isar mana, sai ka ga ƙarshen ka, mugu mai baƙar aniya. Kuma bari ka ji, ko da a ce yarinyar nan ta warke ta dawo daidai, to wallahi babu kai babu ita. Allah ya tsare sauran 'yan mata daga sharrinka." Nuna masa hanyar fita ta yi tare da cewa, "Tashi ka fita ka bar mana gida, bana buƙatar sake ganin komai kama da kai ne a rayuwata. Zan yi jiyar 'yata har Allah ya bata lafiya. Idan kuma ita ma ta rasu, kamar yadda na ji an ce ƙawarta Fauziya ta rasu bayan fasa auren ku da kwana ɗaya, to Allah ya ji kansu, amma alhakin mutuwar su ya rataya a wuyanka." Tashi yayi ya nufi hanyar fita, idansa duk sun canja launi zuwa ja. Wato bayan fasa auren su da kwana ɗaya, gashi yanzu Hauwa'u da ke nuna masa tsananin so ta haukace, banda sauran mata huɗu da ya yunƙurin aure da wadda ya aura. Me ke faruwa da rayuwata ne? Tambayar da yake yi wa kansa kenan. Motarsa ya shiga ya tayar tare ɗaukar hanyar komawa gida. Yana driving yana kuka, yana magana shi shi kaɗai. Me yake faruwa da ni? An yi na biyar kenan, mata biyar. Yanzu dan Allah Fauziya kin rasu? Allah sarki Hauwa'u, kin nuna min ƙauna tun bana kula ki ina share ki, baki yi zuciya kin rabu da ni ba. Haka kika ci gaba da haƙuri har ranar da na amshi tayin soyayyar ki. Gashi yanzu ke ce a hauka ta dalili na. Maganar mahaifiyar Hauwa'u ya tuna inda take cewa, sau nawa zaka ci gaba da saka rayuwar bayan Allah a cikin hatsari? Menene ribar ka akan hakan? Kuka kawai yake yi, yayi nisa cikin duniyar tunanin abin da ke faruwa da rayuwarsa. Yana cikin driving ne hankalinsa ya gushe, bai ankare ba ya ji motarsa ta ba da wani sautin ƙara. Ashe ya daki motar da ke gabansa ne ba tare da ya sani ba. Sai a lokacin ne ya dawo daga hayyacinsa. Dafe goshinsa ya yi tare da faɗin, "Ya salam." Mai motar da ya daka ne ya fito cikin faɗa da tijara ya nufi motar Adamsi yana cewa, "Wannan wani irin banzan tuƙi kake yi ne? Ko ka san irin barnar da ka yi mu? To wallahi sai ka biya ni. Yanda ka daki mota ta har ka fasa min danja kuma ka kasa ƙarasa maganar yayi sakamakon kuɗin da Adamsi ya fito da su yana mai miƙa masa. Bandar ɗin 100,000 ne guda biyu, wato 200,000 kenan. Amsa yayi tare da cewa, "Yanzu na ji magana, irin ku ake so da kun yi barna za ku biya har da riba, ba wai masu bada haƙuri ba." Wanda ake danna musu ne daga baya ya sa Adamsi ya yi masa nuni da hannu, wato ya tafi ya ja motarsa, sun tare na bayansu. Tafiyar yayi yana cewa, "Allah sarki, ashe ma kurma ne shi baya magana." Shi duka tunaninsa Adamsi baya magana ne, tunda ko da yayi ta masifar sama bai yi magana ba, kuɗin kawai ya bashi. Yanzu kuma gashi ya yi masa nuni da hannu. Bayan ya shiga motarsa ya ja ne, shi ma Adamsi ya ja tasa motar ya ci gaba da tafiya.
Kai tsaye gidan ummansa ya nufa, inda ya samu jama'a sun ɗan taru babu laifi. Dan ya ga ɗaiɗaikun mutane a harabar gidan, ajiyar zuciya ya sauke tare da maganar zuciya na cewa, "Allah sarki umma na, ba kya gajiya da tara jama'a a gidan nan? Kowane lokaci sai kin yi taro kuma auren baya yiwuwa. Idan wani ya tashi kuma sai kin sake yi, to an zo na ƙarshe insha Allahu." Yana fitowa daga motarsa kai tsaye ya nufi wata 'yar ƙaramar ƙofa wanda a da kafin ya yi aure nan ne ɗakinsa na samartaka. Kuma ummansa na sanya mai aikinta tana gyara ɗakin, ba ta bari ya yi ƙura. Yana shiga ya mai da ƙofa ya rufe, kai tsaye ya nufi bedroom ɗinsa ya faɗa kan gado tare da kifa kansa, idanuwansa duk sun rikide zuwa jajir. Kuka kawai yake yi kamar ƙaramin yaro, yana tuna abubuwan da suka faru a rayuwarsa. Ga maganar mom ɗin Hauwa'u inda take cewa, "Mutum ne kai mai baƙin ƙaddara, har sau nawa zaka ci gaba da saka rayuwar bayan Allah a cikin hatsari? Me ya ribar ka akan hakan? Kayi ɗaya, kayi biyu." Kuka ne ya ci ƙarfinsa, a hankali yake furta kalaman mom ɗin Hauwa'u. Haka ya dinga kuka tamkar wani ƙaramin yaro. Turo ƙofar aka yi aka shigo. Ummansa ce tsaye tana kallonsa, bata san kuka yake yi ba sai lokacin ta ji sautin kukansa. Cikin hanzari ta ƙarasa jikin gadon tare da farta cewa, "Babana, kana lafiya kuwa? Menene ya same ka ka kwanta kake ta kuka haka sai ka ce ƙaramin yaro? Haba, na san ka fa da jarumtaka, ban san ka da kuka ba, kai ɗin jarumi ne." Cikin kuka ya ce, "Umma, Fauziya ta rasu, washe garin ranar da za a ɗaura auren mu aka fasa. Sannan gashi Hauwa'u ta haukace yau ɗin nan. Ummanta ta kira ni take faɗa min. Umma, wai me yake faruwa da ni da rayuwata ne? Umma, wai ashe bakar kaddara ce da ni? Duk matar da na so ko na yi yunƙurin aure sai wata masifar ta same ta. Kowace a cikin su su biyar ɗin nan fa, kowace da irin ta takaddarar, mai haukacewa, mai mutuwa, sai mai makancewa. Gudun wani abu ya samu Hauwa'u yasa kika ga ban amince da tayin soyayyarta da ta yi min ba. Gashi yanzu tana cikin mawuyacin hali na hauka." Shiru umman nasa ta yi tana nazari kafin ta ci gaba da cewa, "Ka yi haƙuri kaji, dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Wannan ita ce ƙaddararka, baka isa ka guje mata ba. Mahaifinka Allah ya ji kansa da rahama, mutum ne shi mai tsananin haƙuri da tawakkali. Haka nake son kai ma ka zama mutum jajirtacce mai haƙuri, haka ma mahaifiyarka ita ma." Kallonta yayi da sauri ya ce, "Wace mahaifiyar tawa kuma?" Murmushi ta yi tare da cewa, "Ba gani nan ba, ka taɓa ganin abin da ya saka ka ga rauni na ya fito?" Girgiza kai yayi tare da cewa, "A'a." "To kai ma haka nake son ka kasance, kada jama'a su ga rauninka, ka ji ko?" Haka ta ci gaba da kwantar masa da hankali har ya ɗan saki ransa. Ta ce, "Bari na kira ƙanin mahaifinka na sanar da shi halin da ake ciki, na san zuwa anjima za su fara shirye-shiryen zuwa ɗaurin aure." Wayarta da ke riƙe a hannunta ta lalubo lambar wayar Baba Ashiru, ƙanin mahaifin Adamsi. Bugu biyu ya ɗaga, bayan ta yi sallama sun gaisa daga can ɓangaren ya ce, "Hajiya, ya jama'a?" "Alhamdulillah." "To masha Allah, ya aka yi ne?" Ajiyar zuciya ta sauke tare da cewa, "Kada ku je wajen ɗaurin auren nan." Cikin mamaki ya ce, "To, wani abin ne ya kuma faruwa?" Nan ta bashi labarin komai kamar yadda Adamsi ya sanar da ita, inda ta ɗaura da cewa, "Yanzu sai ka sanar da jama'ar mahalin da ake ciki." Shiru yayi yana nazari inda ya ɗora da cewa, "Zan shigo gobe lokacin jama'a sun watse, akwai maganar da nake so mu tattauna da ke." "To shikenan, Allah ya kai mu goben, sai ka zo." Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.